لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، Allah madaukakin sarki a cikin ikon shi da kaddarawar shi mun samu kawunan mu a cikin wannan wata na layya a waɗannan kwanakin shi na farko. Wannan wata na layya yana ɗaya daga cikin watanni da suke da muhimmanci sosan gaske a ainihin rayuwar musulmai gaba ɗaya. Saboda kwanakin shi 10 na farko su ne kwanakin da suka yi dukkan kwanakin da musulmi zai rayu a cikin duniya. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa yake cewa babu waɗansu kwanaki wanda aikin ƙwarai Allah yake son shi ƙwarai sosan gaske sama da waɗannan kwanaki 10 da suke kwanan wanda suke cikin wata na farkon watan layya. Sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ko da ko jihadi mutum zai je yi, Allah ya yi son aikin da mutum za ka yi a cikin waɗannan kwanaki? Annabi ya ce ko da jihadi mutum ya je yi, ko da jihadi mutum ya je yi, sai dai wanda ya je jihadi kuma ya hita da dukiyar shi da ya dawo kuma bai dawo da komai ba. Da haka kuma musulmai, wannan kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya su ne afdalu ayyamin duniya, sun yi kwanakin shekara gaba ɗayansu. Ayyukan alkhairi a ciki, Allah madaukakin sarki yana son a yawaita ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Ya kuwa musulmai, idan wannan wata ya tsaya, watan layya, duk mutumin da yake da niyyar layya, yana da cikin sunnoni Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata sahih Muslim, cewa mutum ba za ka yi aski ba, ba za ka cire akayenka ba, wato kwan ba ko kuma kwarci. Duk mutumin da yake son yin layya da wannan wata ya tsaya, to babu zancen aski, babu zancen cire akaye. Wannan mutumin namiji ne ko kuma mace. Amma wannan ana magana kan mutumin da yake da ragon layya na kanshi. Wanda baya da ragon layya na kanshi, to babu wannan doka a kanshi. Haka mace ita ma idan tana da ragon layya na kanta, wannan dokar ta shafe ta. Sai dai duk da an hana aski, an hana cire gashi, an hana cire akali, wannan bai sa a ce mace ba za ta yi kitso ba, ko a ce ba za ta yi ƙunshi ba, ko a ce ba za ta sa lalle ba. Ko da ko lokacin ta zo take yin kitso an samu wani abu da gashi ya hita. Dan dama a lokacin kitso galibi gashin da yake hita gashi ne wanda yake matacce ba a yayi ba. Kuma a lokacin da take kitso manufarka ba aski ba ne. Da haka ba a hana mace a ce ba za ta yi aski ba, za ta yi kitso ba, saboda wannan wata da Zulhijja ya kama kuma tana so ta ainihin yi layya. Yana da cikin abin da ya kamata ku sani game da wannan wata na Zulhijja. A farkon wannan wata idan ya kama, akwai saƙonni da za ka suna yawo cikin mutane na yi wa juna barka da tsayuwar wannan wata. Waɗansu su ba akan wuce barkar ba har a ƙara waɗansu ƙaryayyaki. Shi ne na a ce duk wanda ya ma wani albishiri da shigowar wannan wata ko ya labarar da wani shigowar wannan wata, za a gafarta mai zunubai, ko za ya samu gidan aljanna, ko za a ɗauke mai zunubi kaza. Wannan dukkan su ƙaryayyaki ne wanda ba su ba su. Kuma barka da shigowar wata na Zulhijja baya da cikin ababen da shari'a ta karantar da shi ko kuma ta ainihin kwaɗaitar game da shi. Ya kuma musulmai, wannan kwanaki 10 na farkon watan layya kwanaki ne da ya dace musulmi ya shagaltu da yawan ibada a cikinsu. Yana daga cikin ababen da ake so mutum ya yawaita, mutum ya yawaita yin azumi. An sunnanta mutum ya rinƙa yin azumi a cikin waɗannan kwanaki saboda kwanaki wanda suke masu ainihin daraja. Sannan kuma akwai azumin ranar Arafa. Idan aka so azumin ranar Arafa, shine rana ta tara kenan, ranar da musulmai ke tsayuwa Arafa, wanda gini kan wannan wanda duk bai shi aikin hajji ba za a yi azumi a wannan ranar, saboda wannan azumin yana kunshe da falala da kuma gafarar zunubai da Allah madaukakin sarki yake ba bawo shi. Haka wannan wata kwanaki ne wanda kwanakin shi 10 na farko kwanaki ne wanda ake ambaton Allah a cikinsu, ake yawaita zikiri da kiran sunan Allah a ciki. Allah madaukakin sarki yake cewa yadhkuru ismallah fi ayyamin ma'lumat. Haka mutane su rinka ambaton Allah a cikin kwanakin nan waɗanda suke sanannu. Wannan malaman musulunci mafi yawan sun tafi akan cewa ana nufin waɗannan kwanaki 10 na farko da ke cikin watan layya, wato sai a yawaita kabbara da Da zikiri da godiya ga Allah madaukakin sarki da yawaita la ilaha illallah. Kamar yadda yana da ayyukan da ake gudanarwa a wannan wata, aikin hajji da umara. Aikin hajji da umara, duk wanda Allah ya sare mai a cikin waɗannan kwanaki zai je yi aikin hajji, wanda aikin hajji kuma ɗaya ne daga cikin rukunai na ainihin addinin musulunci, wanda duk musulmi ya kamata ya tsaye su. Haka kuma yana da cikin ibadun da ake cikin wannan wata yin layya. Layya wata ibada ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita kuma ya kwadaitar a yi. Ma yana daga cikin kurakuran da da yawa cikin mutanen mu suke yi, suna tsammanin baka yin layya sai ka yi aure, wanda wannan kuskure. Za ga musamman samari, mutum yana ɗauke da wayar jika 300, jika 400, jika 500. Idan sallah ta zo, tsakanin tuhon da mutum zai ɗinka, wani Getzner, wani Bazin, wani tisi, wani me, zai kasa jika 100, 150 ko abin da ya haka, amma kuma ba zai yi layya ba. Wannan kuskure. Shaddar banza da zaka sa dan kai ado, ka kashe kuɗaɗe da yawa a kanta, ballantana a ce layya wanda ita ibada ce. Wanda wannan yana da cewa abin da ya kamata duk musulmai su ainihin gyara. Layya ba hasara ba ce, layya ibada ce, neman kusanci ne a wajen Allah, samun ɗaukaka ne da daraja a wajen Allah. Da haka duk mutumin da yake da abun layya ya kamata ya ƙoƙari ya yi. Shi yasa Annabi yake cewa duk wanda Allah ya bashi yiwuwa amma kuma ya iya yi layya, to idan muka zo sallar idi kada ya zo sallar idi tare da mu. Wanda da yawa cikin musulmai a yau zaka ga haka, an zo ranar idi za ka mutum shi ne sahu na farko, ya sha shadda, ya sha kaza, yana da kuɗin yin layya kuma ya ƙi yin layya. Wanda wannan kuskure, bai kamata ba ce musulmi yakan yi ainihin yin wannan. Kamar yadda wannan kwanakin yana da cikin abin da ya kamata musulmi ya yawaita a cikinsu, yawaita istighfari da tuba da komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Insha Allah ta'ala, azumin Arafa na wannan shekarar yana kama ne a ranar Juma'a. Wala da yawa daga cikin ku sun ji cewa Conseil Islamique na ƙasar Nijar a kwanakin baya, ko in ce sanarwar su ta farko, sun sanar da cewa ranar sallah za ta kama ne ranar Lahadi. Wannan sanarwar kuskure ce, kuma su da kansu sun janye ta ɗazu-ɗazun nan kafin mu zo wannan Juma'a ɗin, sun bayyana da sabuwar sanarwa cewa idan Allah ya yarda za a yi sallah a nan ƙasar daidai yake da da za a yi a Saudiya. Da haka ranar Arfa ita ce ranar Juma'a, ranar sallah kuma ita ce ranar ainihin Samedi. Allah subhanahu wa ta'ala wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.